A shafe shi gaba ɗaya ba. Shugabannin ƙungiyar ƙasashen yammacin nahiyar Afirka, ECOWAS ko CEDEAO, za su yi wani taro a cikin ƙarshen wannan makon don nazari kan takunkuman da aka kakabawa ƙasashen watan Burkina Faso, Mali da kuma Nijar. Lauyoyin hambararren shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad, wanda yanzu ke tsare a hannun sojojin da ke mulkin ƙasar, sun buƙaci ƙungiyar ECOWAS ta sanya batun sakinsa cikin batutuwan da za a tattauna a taron da ƙungiyar za ta yi a ƙarshen makon nan. A game da wannan batu mun tattauna da Farfesa Alisa Kola, malami a Jami'ar Wagadugu, ga kuma abin da yake cewa.
Ta buƙata wannan lauya na ɗaya, ban san ba ko me yasa za shi zaɓen wanga lokacin ya ce ga buƙatar da shi ke so ta a saki President Bazoum. Alhali shi da kanshi ya sani sakin President Bazoum ba shi cikin ajanda ga yanzu na sozawan da ke mulki Nijar. Kuma abin da ya kamata shiga ne da shi ka shiga a mako ƙasashen ga sun matsu a hidda takunkumin da aka sa Nijar ciki. Ga halin da ake ciki yanzu, sai da yawo ita da kanta ta zama mace da a samu sulhu tsakaninta da Nijar.
Alisa Kola Jika kenan a daga Jami'ar Wagadugu. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaba Macky Sall na Senegal ya bayyana cewa wa'adin mulkinsa zai ƙare a ranar 2 ga watan Afrilu kamar yadda doka ta tanada, kuma zai sauka daga mukami bisa sharaɗin samar da magajinsa. To sai dai shugaban ya ce ya bar ƙofa a buɗe a game da tsayar da ranar gudanar da babban zaɓen ƙasar.
Et qu'on a voulu non seulement me faire un procès sur des intentions de faire un troisième mandat. Ce troisième mandat, on a vu que je n'en ai pas candidat, je n'en étais pas candidat.
An nemi a shafa mani kashin kaji da kuma bata mana suna na cewa ina neman wa'adi na uku, alhali ni ba ɗan takara ba ne.
On a dit que je voulais rester à la tête du pays et je dis ici très clairement et très nettement que le 2 avril, ma mission se termine à la tête du Sénégal.
An faɗa cewa ina neman tsaya kan shugabancin wannan ƙasa ta Senegal. Ina mai tabbatarwa jama'a cewa babu batun ci gaba da shugabanci gare ni bayan ranar 2 ga watan Afrilu.
Moi, il faut que cela soit très clairement.
Kamar yadda na sanar da ku, na saɓi rantsuwar kama aiki a wa'adi na biyu a ranar 2 ga watan Afrilun 2017.
Maintenant, le reste du débat, nous pourrons y revenir au besoin sur les différentes étapes par rapport à l'ensemble des aspects que vous venez d'évoquer.
Zan kawo ƙarshen aiki a ranar 2 ga watan Afrilu na wannan shekara.
Alors, comme je vous l'ai dit, ayant prêté serment le 2 avril 2019, le 2 avril 2024 boucle les 5 années calendaires.
Kada ku manta da cewa ƙasarmu ba za ta iya zama ba shugaban ƙasa ba. Hakan ya kai ni ga cewa ya zama wajibi mu cimma matsaya ta shiga tattaunawa, kuma muddin za mu cimma wata yarjejeniya a kai, ina mai buƙatar mu kai zuciya nisa, duk da cewa kundin tsarin mulki ya yi tanadin haka.
Donc, c'est la fin du mandat. Moi, je compte m'en arrêter à ce mandat. Et je compte donc, après le 2 avril,
A nawa ɓangaren, batun cewa ina neman zarcewa babu shi.
quitter mes fonctions de président de la République. Maintenant, il est clair.
Fassarar kalaman shugaban Senegal Macky Sall. Ofishin kare haƙƙin bil'adama a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce dukkan ɓangarori biyu da ke rikici da juna a Sudan sun yi mikar wuyar ta wuce tsayin watan mayafinsu wajen kai hare-haren wuce gona da iri kan asibitoci da kasuwanni da kuma sansanonin 'yan gudun hijira, waɗanda dukkan su za a iya ayyana su a matsayin laifukan yaƙi. Ga ƙarin bayani daga cikin rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Ofishin ya bayyana haka ne a cikin wani rahoto da ya fitar a ranar Juma'ar nan. Ta cikin rahoton, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a tsawon lokacin da aka kwashe ana ba ta kashi tsakanin ɓangarorin biyu, dubun dubatar mutane ne suka kwanta dama yayin da sama da miliyan 6 suka rasa mahallansu. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, yanzu haka ƙasar Sudan ce ke da adadi mafi yawa a mutanen da suka rasa matsugunansu a sararin wannan duniya. Tuni dai Amurka ta ayyana ɓangarorin biyu a matsayin waɗanda suka aikata laifukan yaƙi, inda ta bayyana cewa dakarun RSF suna da hannu wajen rura wutar rikici a yammacin Darfur. Kazalika Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasar ta Amurka sun ce za su binciki rahotannin kashe-kashe da cin zarafin da aka yi domin hukunta duk mayaƙan da aka samu da hannu a ciki. Yunkurin kawo ƙarshen ƙazamin faɗan tsakanin dakarun sojojin gwamnatin ƙasar ta Sudan da kuma dakarun RSF da aka shafe sama da watanni 10 ana gwabzawa bai kai ga gaci ba.
Ta gaida Abdulkadir Haladu Kiyawa. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gabatar da kunshin shirin da yake son aiwatarwa ga yankin Falastinu bayan kawo ƙarshen yaƙin da ƙasar ke yi a yankin da zuwa yanzu ya kashe mutanen da adadinsu ke tasamma 30,000. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Cikin kunshin ƙudurin wanda Netanyahu ya gabatar ga manyan hafsoshin tsaron ƙasar, bayanai sun ce har da shirin ƙwace yankin Gaza da yamma da kogin Jordan, wanda zai ba shi damar mamaye ilahirin yankunan na Falasɗinu da ke iyaka da Jordan. Ƙudurin na Netanyahu na shirin kawo ƙarshen fatan Falasɗinawa na kafa ƙasa mai cin gashin kanta da babbar shilkwata a Gaza. A kazalika zai ci gaba da baiwa Yahudawa damar mamaya a yankin. Tun gabanin fitar da bayanai kan wannan ƙuduri, Netanyahu na ci gaba da watsi da kiraye-kirayen ƙasashen duniya na samar da ƙasar Falastinu, yayin da Amurka ta gargaɗi Majalisar Ɗinkin Duniya game da shirin korar tarin Yahudawa 'yan kama guri zauna da ke ci gaba da ƙwace yankunan Falastinawa. Yanzu haka dai Isra'ila na kalubalantar duk wani yunkuri na farfado da yankin na Gaza a kusa ko a nesa, lamarin da ke iya tabbatar da ƙanshin gaskiya a ƙudurin da take son aiwatarwa a zirin. A ɓangare guda, Isra'ila na kuma aiki da taimakon Masar da Amurka wajen kange duk wani yunkurin fasa ƙuri'a iyakar Rafa.
A yau Juma'a ganau sun ce lugudan wutar da Isra'ila ke yi a birnin Rafa na kudancin zirin Gaza ya shafi gidaje, al'amarin da ke ta'azzara abin da ƙungiyoyin agaji suka bayyana a matsayin mummunan yanayi duk da ƙoƙarin da ake na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Lugudan wutar da Isra'ila ke yi ya lalata wani gida, kana ya huda wani katafaren rami a gabashin birnin Rafa, inda akalla al'ummar Gaza su kimanin miliyan 1.400 ke neman mafaka daga rikicin da ake yi. India ta nemi Rasha ta gaggauta sakin wasu 'yan ƙasarta da ke taya sojojin Rashan aiki a makwabciyar ƙasar, tare da yin kira ga 'yan ƙasar da su nisanci yaƙin da ke wanzuwa a Ukraine da aka kwashe tsawon shekaru 2 ana gwabzawa. Shamsiya Haruna ta haɗa mana rahoto a kai.
Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Indiya ta fitar ta zo ne bayan da jaridar Hindu ta bayar da rahoton cewa an ɗauki 'yan Indiya kusan 100 aiki a bara ƙarƙashin wata kwangila ta tsawon shekara guda. 'Yan ƙasashe da dama sun nemi aiki tare da sojojin Rasha, ciki har da makwabciyar Indiyan wato Nepal. Ofishin jakadancin Rasha da ke New Delhi dai har yanzu bai ce uffan game da buƙatar ta Indiya ba. Ko da yake ƙasashen biyu suna da alaƙa ta kut da kut, musamman a ɓangaren kasuwanci da kuma tsaro. A watan da ya gabata ne Nepal ta dakatar da bawa 'yan ƙasar ta izinin yin aiki a Rasha da kuma Ukraine bayan da aka sanar da cewa an kashe sojojin Nepal akalla 10 a lokacin da suke fagen daga na taimakon Rasha. A watan Fabrairun 2022 ne Rasha ta mamaye makwabciyarta Ukraine a wani abin da ta kira farmakin soji na musamman. Dubban sojoji ne daga ɓangarorin biyu suka mutu a yaƙin da ake ganin mafi muni a Turai tun bayan yaƙin duniya na biyu.
Wani kumban 'yan sama jannati da kamfanin nan na jihar Texas a Amurka ya gina ya samu nasarar sauka a duniyar wata ta kuryar kudanci a juma'an nan. Karo na farko kenan da Amurka ta cimma nasara a makamancin wannan, wata nasara makamancin wannan cikin shekaru 50, kuma na farko daga ɓangaren masu zaman kansu. Jami'an hukumar kula da sararin samaniya Amurka da kuma ɗimbin cibiyoyin bincike da ke cikin wannan kumbon sun yi jinjina da abin da suka bayyana a matsayin gagarumar nasara. Gwamnatin sojin Gini ta gabatar da korafi ga jakadar Rasha a ƙasar bayan da ofishin jakadancin ƙasar ya yi gargaɗin cewa ana iya samun tashin hankali a babban birnin ƙasar Conakry. Gargaɗin ya zo ne bayan da jagoran gwamnatin sojin Kanar Mamadi Doumbouya ya rushe majalisar ministocin ƙasar a Litinin da ta gabata, kana ya umarci a rufe iyakoki. Labaran sun zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. To madalla, da jin wannan take lokaci na labarin wasanni, ga kuma Nura Ado Suleiman. Barka da zuwa, Nura.
Barka da ƙoƙari, Michael Kuduson.
Ha, to yayi.
To tsohon kocin FC Porto Artur Jorge ya mutu yana da shekaru 78 a rashin da iyalansa suka tabbatar a yau Alhamis. To shi George dai shine ya jagoranci ƙungiyar ta FC Porto zuwa lashe gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai ta farko bayan da aka sauya mata fasali da suna kenan, inda suka doke Bayern Munich da kwallaye 2-1 a shekarar 1987 a birnin Vienna kenan.
To marigayin ya kuma lashe kofunan gasar ƙwallon kafar Portugal guda bakwai, huɗu a matsayinsa na ɗan wasan ƙungiyar Benfica, yayin da ya lashe sauran kofunan uku a matsayin kocin ƙungiyar ta FC Porto. Daga bisani kuma sai da ya tsallaka gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa, inda ya jagoranci ƙungiyar Paris Saint-Germain wajen lashe kofin gasar karo na biyu a shekarar 1994.
Yayi watan yayi bajinta a matsayinsa na malamin ƙwallo da ma dan ƙwallo.
Da kuma ɗan ƙwallon ƙwarai kuwa. To majiyoyi kwarara na kusa da Manchester United kuwa sun ce ƙungiyar ta shirya sayar da 'yan wasanta da dama a ƙarshen wannan kaka a ƙoƙarin da take na sabuntawa da kuma ƙarfafa tawagar 'yan wasan nata a ƙarƙashin hamshakin attajiri Sir Jim Ratcliffe, wanda a yanzu shine kadai ya mallaki, wato shi kadai ya mallaki kusan kashi 30 cikin 100 na hannayen jarin United din. To duk da cewar United na da isassun kuɗin cefanen sabbin 'yan wasan a bana, ta zaɓi yin taka tsantsan gudun kada ta karya dokar haramta kashe kuɗaɗe.
Za ta samu matsala.
Yawwa, za ta samu matsala kamar yadda Manchester City har yanzu bata fita daga cikin ramin da ta afka ba. To bayanai sun ce daga cikin fitattun 'yan wasan da United din za ta sallama akwai Rafael Varane da Casemiro da Harry Maguire da Scott McTominay, inda wasu ke cewa Michael Tomini.
Kada a zo gari gyara gira a fasa ido.
Yawwa, to ani na ga fitattun 'yan wasan ne ma, domin akwai Christian Eriksen, akwai Wan Bissaka da kuma Lindelof.
Eh, to ai mamakin da ake
To amma na ji kamar ana cewa fa Arsenal za ta sai Onana inda yiwuwa.
Ai tana da raya.
Yawwa, to a wani labarin kuma shi Sir Ratcliffe ɗin, wanda ya zama ɗaya daga cikin mamallakan United kuma a yanzu harkar kula da ƙwallon kafar ƙungiyar ta koma hannunsa, ya ce babban abin da ya sa a gaba shine ya su lashe gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai. To amma zai bari zuwa ƙarshen kakar wasan nan domin ya yanke hukunci akan makomar Erik ten Hag, domin kaga wasu suna cewa a sallame shi kawai, ba zai iya ba.
Saboda ana ganin ai shine kaɗai matsalar ƙungiyar.
Ƙungiyar ba.
Ba 'yan wasa ba ne, ana ganin ga 'yan wasa amma kuma shi mai horarwa da matsala. To ina ganin Nura Ado Suleiman, mun gode ƙwarai da gaske, sai zuwa an jima majika.
To barka da ƙoƙari.
To bari in gayyato Karatu da sharhin jaridu.
A gaishe ka, Michael Kuduson. To sharhin zai fara ne da Najeriya kan batun zanga-zangar tsadar rayuwa na ƙungiyoyin ƙwadago, inda jaridar Punch da ake wallafawa a ƙasar ta ruwaito cewa ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma ta ƙasar ta umarci dukkan 'ya'yanta da su kasance cikin wannan zanga-zanga da za a gudanar a mako mai zuwa. Sai dai jaridar ta ce duk da karɓuwa da batun zanga-zangar ke ci gaba da samu daga ƙungiyoyin ƙwadago, ƙungiyar ƙwadago ta masu sana'ar hannu ta TUC ta ƙauracewa zanga-zangar. Punch ta ce mataimakin shugaban ƙungiyar Tommy Etim ya bayyana dalilin ƙauracewar da cewa tun farko babu su a lokacin da aka ɗauki matakin zanga-zangar. Duk dai dangane da tsadar rayuwa da Najeriya ke ciki, jaridar Vanguard da ke ƙasar ta wallafa cewa gwamnan babban bankin Najeriya Dr. Oluyemi Cardoso ya roƙi 'yan ƙasar da su ƙara haƙuri, bankin na iya bakin ƙoƙarinsa na ganin cewa ya dawo da darajar kuɗin ƙasar, wato naira. Jaridar ta ce Cardoso ya kuka kan cewa a duk lokacin da darajar naira ta shiga wani hali, bankin shi ma yana shiga mawuyacin hali, saboda haka ana aiki tuƙuru a kai domin ganin cewa komai ya daidaita. Daga Najeriya sai kuma batun dabarwar siyasa a Senegal, inda jaridar Press Afrique ta ƙasar ta ruwaito cewa shugaba Macky Sall ya sanar da 2 ga watan Afrilu a matsayin ranar barin mulkin ƙasar, duk da cewa bai faɗi ranar gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da ya ɗaga a farkon wannan wata ba. Sai dai jaridar ta ce shugaban na Senegal ya amince da sauka daga karagar ne bisa sharaɗin dole a samu wanda zai gaje shi. A cewar Press Afrique, Sall zai fara tattaunawar siyasa da 'yan takarar shugabancin ƙasar daga ranar Litinin mai zuwa, wanda yake fata a ƙarshe a samu matsaya ɗaya kan ranar gudanar da zaɓen. Zan karkare da wannan labari da babbar jaridar ƙasar Faransa ta wallafa, wato Le Monde, cewa an rufe katafariyar hasumiyar nan ta Eiffel Tower kwanaki 4 a jere sakamakon yajin aiki da ma'aikatan ke yi kan ƙarancin kulawa da wurin yawon buɗe idon ke samu daga mahukunta. Jaridar ta ce yajin aikin shine na biyu cikin watanni 2 kan irin wannan dalili, wanda na wannan karo ya fara ne da zanga-zanga a ranar Litinin. Ma'aikatan na zargin hukumar da ke kula da wurin yawon buɗe idon da gazawa, suna buƙatar a ƙara yawan kuɗin da ake kashewa na kula tare da gudanar da wurin shakatawar domin ci gaba da kasancewa cikin kyakkyawar yanayi. Michael Garika.
To a gaida Ismail Karatu. A ci gaba da kawo muku jerin rahotanni game da tsadar rayuwa a wannan karan, mun yada zango ne a jihar Legas da ke zama cibiyar kasuwancin Najeriya, inda jama'a ke kokawa kan yadda al'amura suka rincaɓe musu a yanzu. Abdurrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Muryar wani matashi kenan da na naɗa a kasuwar Balogun da ke tsakiyar birnin Legas, inda yake cewa yunwa za ta kashe su, babu kuɗi. Ko da yake za iya cewa akwai alamar raha a ihun da matashin nan ke yi, amma duk da haka akwai saƙon da yake ƙoƙarin isarwa na tsadar rayuwa, kamar da yadda Iya Fatima, wata 'yar kasuwa a garin na Legas, ta jaddada min.
Kayayyaki sun yi tsada sosai. Kullum tsadar karuwa take a kasuwa. An ce dala ta yi tsada. Su bari farashin ta yi sauko. Muddin dalar ta sauko, farashin kayayyaki zai sauko. Don Allah hukumomi su taimaka, saboda 'yan Najeriya na cikin yunwa. Kwastomomi na korafi a koda yaushe cikin fushi. Wani lokacin ma kamar za su dalla mana mari. Muna son a yi yajin aiki, in ba haka ba abubuwa za su lalace. Allah ya sa kar mutane su fara kashe kansu.
Shinkafa da ke zama abinci mafi farin jini a Najeriya ta gagari ɗimbin jama'a sakamakon mahaukaciyar tsadar da ta yi, abin da ya yi illa hatta ga masu sayar da ita.
Sunana Alhaji Muhammadu Bello. Gaskiya harkoki gaba ɗaya sun lalace, saboda yanzu shinkafa da muna sayanta 50,000, 50,000 da wani abu, yanzu ta kai 80,000 buhu ɗaya. Kwastomomi masu zuwa siyan kaya wasu ma sun haƙura wallahi, saboda yanayin da ake ciki, rayuwar ta yi tsada. Da mukan sai da buhu 20 ma a rana, amma yanzu da ƙyar muke sai da buhu biyu.
To a tunaninku wai me ya kawo wannan matsalar?
Gaskiya abin da ya haifar da wannan matsalar guda ɗaya ne wallahi, shine cire fuel subsidy, tallafin mai da aka cire, duk shi ya haifar da wannan abin. Saboda shi talaka a Najeriya baya karuwa da gwamnati komai in ban da wannan subsidy din. Kaga daga cire subsidy komai ya tashi, dala ya tashi, tunda motocin da suke ɗauko abincin nan fetur suke sha, masu noman rani fetur suke siya su yi ban ruwa. To duk fetur ɗin nan an cire, ba wani tallafi da gwamnati take, dole abu ya tashi.
Jamilu Muhammad ya kasai wani magidanci ne da na tarar da shi a kusa da wani kanti yayin da na tambaye shi sha'anin ciyar da iyali a yanzu.
A yanzu ba abin da za mu iya cewa akan ɓangaren cin abinci. Yanayin da da yanayin yanzu, gaskiya abin ya bambanta. Abin ya yi faɗi, ya tafi saman in ana yin kilomita, ya yi kilomita 500,000 tsakanin da da yanzu. Wani gidan ma idan suka samu suka ci da safe, kai akwai gidajen da yaran su ma makarantar ma tafiya suke, babu abin da za a ci.
Duk da cewa tsadar rayuwar ta shafi birnin Legas, amma al'amarin da ɗan sauƙi idan aka kwatanta da wasu jihohin arewacin Najeriya, inda rahotanni ke cewa an samu waɗanda suka fara cin ganye saboda yunwa. Ga ƙarin bayani daga bakin Suleiman, wanda shi ma wani ɗan kasuwa ne a Legas ɗin.
Legas su kaga yadda aka yi dai suna da bambanci, domin su suna samun kuɗi akai-akai idan aka kwatanta da arewa. Wanda yake samun kuɗin Legas ba za a haɗa shi da na arewaci ba idan aka duba. Domin ita Legas kasan cibiya ce ta kasuwanci, idan wannan kasuwancin bai ja ba, wannan zai iya ja.
Abdulrahman Gambo Ahmad, Lagos, RFI Hausa.
Shugabannin 'yan Nijar mazauna ƙasar Cote d'Ivoire sun buƙaci ƙungiyar ECOWAS da ta gaggauta cirewa ƙasar takunkumin kare tattalin arziki da aka ɗora mata sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a bara. Haji Abdu Jibbo ya bayyana haka ne a tattaunawar da suka yi da Ahmad Abba a birnin Abidjan. Ga yadda zantawarsu ta gudana.
Da farko, yaya rayuwa ta kasancewa 'yan Nijar mazauna Cote d'Ivoire?
To, yau abin da za ku iya ganewa, duka inda 'yan Nijar suke ƙasar waje, babu inda suka da yawa kamar Cote d'Ivoire. Don ana tamahan mutanen da an zamne nan ga cikin Cote d'Ivoire abin da zai.